Wannan aiki idan mutum yana yin sa bayan duk sallar farilla, to zai fita daga cikin ƙunci, zai shiga cikin wadata. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Shehu Ma'ul Ainaini, mai littafin Na'atul Bidayat, babban malami bawan Allah, ya ce wanda na aminta da shi ya gaya mun cewa yana daga abubuwan da suke jawo wa mutum wadata, ya fita daga cikin ƙunci, ya fita daga cikin talauci, shine mutum ya dinga karanta abubuwan nan da zan faɗa bayan kowace sallar farilla. Bayan kowace sallar farilla. Wannan aiki idan mutum yana yin sa bayan duk sallar farilla, to zai fita daga cikin ƙunci, zai shiga cikin wadata. Kai, idan kana yi ƙari akan abunda Shehu Ma'ul Ainaini ya faɗa, in kana yin wannan aikin, to zaka samu kariya daga Ubangiji, wato akwai sirrin dafa'i a ciki. Sannan kuma zaka ga alkhairai iri-iri suna shigowa cikin rayuwarka, sannan kuma rayuwarka zata haska, amma in ka riƙe shi a matsayin lazimi. Saboda haka wannan sirri ne babba wanda ya kamata a maida hankali a kai, kada ayi wasa da shi, musamman ga wanda yake kukan wato kullewar harkoki da rashin shigowar kuɗi a cikin rayuwarsa. Aikin shine duk gurbin sallah, in an idar da sallar farilla, za a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil mi'atain, ƙafa 200, 200, astaghfirullah al-azim ƙafa 100, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin ƙafa 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim ƙafa 100. Idan magariba ce, bayan ka karanta waɗannan abubuwan guda huɗu, to da magariba kana ƙara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ƙafa 7. Sai ka ce Allahumma ya laɗifu as'aluka luɗufa fi ma jarat bihil maqadiru ƙafa 7. Sai ka ce Allahumma ya wahidu ya ahadu ya maujudu ya jawadu infahni bi nafhatin minka, infahani minka bi nafhati khairin, infahani minka bi nafhati khairin tugunini biha amman siwaka. Shi ma wannan ƙafa 7. Wani zai ce to ana idar da sallah zan karanta wannan? Eh, in ana idarwa, in kana da dama ka yi, in babu dama dai kai ƙoƙari ka yi wannan kafin wata sallar farillar ta zo. An fahimta? A magariba da asuba ana ƙara waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa. Za a rubuta a channel kamar yadda aka gani ɗin nan. Kuma sannan zan ƙara bayani ma a kai insha Allahu. Duk da dai bayanin ya fita a nan, to zan rubuta a channel kuma za a ƙara bayani dai again. Saboda haka za a saka link a comment section, sai mutum ya shiga cikin ya bi link ɗin, zai kai shi wannan channel ɗin, sai kai following. In kai following, ka zama member cikin channel ɗin. Duk abin da ake rubuta na addu'o'i yanzu, yadda ake maka message a WhatsApp, to haka shi ma za a maka message in an saka wani abu, zaka dinga gani da wuri. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.